Assalamu alaikum, ina muku barka da shigowa shafina na Sadiq Tech a YouTube, ina muku barka da safiya. Na zo muku da bidiyo ne akan PocketFi. Kamar yadda kuka sani, mining na PocketFi ya ƙare. So zan yi magana akan wanda suke da wannan matsalan insha Allah a wannan bidiyon, sannan kuma zan mana magana akan updates da suka yi a shafin su na Twitter. Duk wanda ya san PocketFi ya tsaya ya ji abin da zan faɗa. Zan karanta muku, sannan zan muku bayanin abin da suke nufi. Kar ku je ku yi kuskure, ku tsaya ku kalla daga farko zuwa ƙarshe. Wannan shine account na PocketFi da yake na riga na yi a verification ɗin, sun riga sun yi distributing na token. So ga abin da aka yi distributing wanda kai mining kenan. Idan muka ji shafin su na Twitter, sun yi posting jiya 14 hours ago akan cewa mining ya tsaya. Sannan kuma sun yi wasu bayanai masu mahimmanci sosai wanda na ga ya kamata a ce na muku bayanin abin da ake ciki. Da farko suke cewa "Switch mining has officially stopped." Mining da ake yi na Switch token ɗin su kenan ya riga ya ƙare, an riga an dakatar. Kun gane ko? The era of Switch mining just became history. Every click, every claim now part of PocketFi legend. Duk wani abin da kuka yi na wato mining, clicking, tapping da sauransu ya riga ya zamo a tarihi. Ga abubuwan da ya kamata mu mai da hankali a kai. Na farko akwai staking. Ba zan ba kowa shawara ya staking ba. Staking shine za ka ajiye wasu coins ɗinka zuwa wani lokaci za a ƙara maka reward. Ba zan ba da shawara a yi wannan ba. Na biyu kuma akwai proof of humanity. Wannan wanda aka yi kwanaki in ba ku manta ba, za ka sa TON, za ka yi verified na account ɗinka. Na yi video a kai. Mun gane ko? Na yi video a kai. Shi kuma stays open until April 12. Yanzu mutum zai iya wannan verifying ko da ce bai yi a baya ba, zai iya yi yanzu daga nan har zuwa April 12. Kun gane ko? Suka ce after that, bayan wannan, your chance to confirm your account is gone forever. Idan har mutum bai yi verifying ɗin nan ba daga yanzu zuwa 12 ga watan April, to ba za a ƙara ba shi dama ba har abada. Duk abin da ya tara na PocketFi ya yi asarar su kenan. Kun gane ko? To suka ce today we are displaying tokens marked for burn visible in PocketFi app for users who have not passed POH. Suka ce yau muna nuna muku tokens ɗin da za a ƙona su, wanda za ka ga su a cikin application naka na PocketFi ɗin, wanda ba su yi proof of humanity ba kenan. Bari kai mu hoton mu gani. Idan muka duba, wannan shine hoton da suke magana. Kun gane ko? Duk wanda ya kalli wannan hoton an tura mashi, to suna magana kan cewa account nashi bai verifying ba, kamar yadda muke kallo, account was not verified and 2621.13 Switch was burned. Abin da suke nufi a nan, za a ƙona ne, amma ba ƙonawa za a yi ba. Idan har ba ka yi proof of humanity ba, za su ƙona. Kun gane? Shine abin da suke nufi. Ga shi nan abin da suka ce: to submit an appeal, complete the proof of humanity process by April 12. Za ka zo ka yi completing na proof of humanity. Idan ka zo ka taɓa nan wajen, zai kai ka akwai TON ɗin da za ka sa. Idan ka sa TON ɗin, za a tura maka wannan code ɗin a cikin Tonkeeper ka, sai ka zo ka sa shi kenan, ka riga ka yi verifying, ba za a ƙona maka token ɗinka ba. Wannan shine abin da suke nufi. Mun gane ko? Ana suke cewa the final total supply of Switch will be revealed on April 14th, right after POH officially ends. A 14 ga watan April za a sanar da supply na Switch ɗin, ma'ana gaba ɗaya supply na Switch ɗin da yake kasuwa za a sanar da shi on 14th April. Kun gane ko? To, gashi nan wasu tambayoyi da suka yi kuma da ansan su, wanda zan karanta mana shi ma. Tambayoyi ne kuma da ansa. Na san wanda zai amfani, musamman waɗanda suke da tambayoyi wanda ba za su iya tambaya a Twitter ba. Na farko suka ce what ina zuwa, sorry, what happened if I miss POH? Me zai faru idan ban yi verifying na account na ba? Wannan TON ɗin da ake sawa, me zai faru in ban yi ba? Ku ji abin da suka ce: proof of humanity is not obligatory. Verification ba dole ba ne. But skipping verification can lead directly to your Switch tokens being burned. Duk wanda bai yi verifying ɗin ba, to tokens ɗinsa za a ƙona shi. Kun ga zama dole kenan. Nan ba su da hankali.
Na biyu suka ce, "Will staking continue after mining stops?" Shin mutum zai iya ci gaba da staking ko da ce an kammala mining? Yes, staking continues. Mutum zai iya yin staking. Ba zan ba kowa shawara yi ba. Mun gane ko? Suka ce, "Why don't we know the total supply yet?" Me yasa har yanzu ba mu san supply na Switch ɗin gaba ɗaya ba har yanzu, me yasa? Suka ce, "Final numbers depend on how many users pass POH. Will announce the exact supply on April 14th." Suka ce ya danganta da mutanen da suka yi passing na POH. Nan da ba da jimawa ba za mu sanar da daidai supply ɗin da muke da shi na Switch April ga watan 14. 14 ga watan April. Kun gane ko? A ƙarshe suka ce, "Can I check exactly how many tokens got burned?" Suka ce zan iya dubawa wato tokens nawa ne aka ƙona. Suka ce, "Yep, detailed burn stats will be available today directly in PocketFi app for users who have not passed POH." Mutum zai iya zuwa ya duba ya ga nawa ne za a ƙona mashi idan har bai yi wannan proof of humanity ɗin ba. So har yanzu dai kuna da dama, kun ji abin da suka faɗa. Proof of humanity ba dole ba ne, sai dai kuma duk wanda bai yi ba za a ƙona masa token ɗinsa, ma'ana duk abin da ya yi a baya ya yi asara kenan. Kullum ina faɗa muku, duk wanda yake da Switch token, misali kana da token na Switch wanda ya kai 2000 zuwa 3000, to mutum zai iya yin verifying. Kun gane ko? Duk wanda bai kai 1000 ba, kada ya wahalar da kansa ya ce zai yi verifying. Amma duk wanda yake da 2000 zuwa 3000, sannan TON ɗin da zai sa bai wuce 0.6 ko kuma 0.5 ba, zai iya zuwa ya yi, amma ya taking risk. Zai taking risk ne saboda ba lallai ba ne mutum ya iya samun kuɗin da zai kashe akan project. Kun gane ko? Wannan yasa nake ƙoƙari in nuna muku hanyar da za ku bi domin ku koyi yadda ake trading tun daga centralized trading har zuwa DEX trading, yadda ake yi ana siyan coin da yadda ake samun kuɗi online ta hanyar crypto trading insha Allah. Na yi video episode guda ɗaya, episode 1 kenan. Yau za mu ci gaba da episode 2 idan Allah ya kai mu. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. Thank you. Peace.